Riwayar al-Imam al-Bukhari, subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi. Amma riwayar al-Imam Muslim fa, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Kuma duk wanda ka ɗauka daidai ne, ko dai subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi, kalma biyu ne, ko kuma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Kenan akwai at-taqdim wa ta'khir. A littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafin 307, Ibn Taymiya ya ce wa amma al-ajru ala qadri ta'a faqad takunu ta'atu lillahi wa li rasulihi fi amalin muyassir. Wato wannan hikima ce ta Allah, zaka samu aiki kaɗan amma ladansa ba ta misaltuwa. Kama yassara Allahu ala ahli al-islam al-kalimatayn wa huma afdalul a'mali. Duk duniya babu aikin da ya fi waɗannan kalmomi biyu lada a wajen Allah. Saboda haka yasa in mutum ya riƙe su, babu shakka zai tsira. Kuma afdalul a'mali, gashi da sauƙi, shi yasa manzon Allah ya ce khafifatani alal lisani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ka ringa yi, ba aikin da zaka yi samar maka lada irin su, babu shi. Amma kuma yana da wuya, zaka samu mai iya haka din kaɗan ne, sai wanda Allah ya datar da shi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kamata ya a ce ko da yaushe kana yin sa. Kuma cikin hikimar Allah, Allah bai saka mishi ka'ida ba. Saboda haka wannan yana cikin al'azkarun mutlaqa, a ko da yaushe kana iya wannan zikiri na Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wato wannan sauƙi ne da Allah ya wa musulmai kadai mabiyan manzon Allah.